لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا كما يحب الله ربنا وخالقنا ومولانا، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا ورسولنا وشفيعنا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته ومن ولاهم بإحسان إلى يوم القيامة. أما بعد، ‘yan uwan musulmi, ‘yan uwan addinin Islama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah Maɗaukaki sarki, mahalicinmu, abin bautanmu da gaskiya, babu abun bauta da gaskiya illa huwa rabbul ibad, mahalicin komai da kowa. Wannan Ubangiji Allah ya yi mana dausayi, bi ma'ana ruwan sama kamar da bakin ƙwarya. Alhamdulillah, kuma Allah ya rayar da mu cikin sanyi da kuma dausayin damuna. Allah ka sanya albarka a cikin wannan damuna. Dukkan abubuwan da za su zama cuta ne ko su addabi tsirranmu da amfanin gonanmu da rayuwarmu, Allah ka kawar da su. Alaika tawakkalna wa ilaikal masir. Jiya bayan sallan Juma'a mun ba da gudunmuwan addu'a ga 'yan uwanmu manoma musulmai da sauran manoma gabaki ɗaya, musamman ma na jihar Jigawa, wanda mun gani a tauraron ɗan adam suna ta koran tsuntsaye kamar hadarin sama akan shinkafansu ko kuma gonakin shinkafansu. Ya Ubangiji Allah, muna roƙonka Allah ka ƙauranye da wa'annan, ka ƙaurar da wa'annan tsuntsaye akan wannan amfanin gona, musamman na al'ummar mu na jihar Jigawa da kuma sauran inda suke addaban amfanin gona gaba ɗaya. Amma ba a duba ya kai wa musulmi, kamar dai yadda muka saba, lokacin da muka samu dama, muka samu sukuni, mukan karantar da junanmu cikin alifun wa ba'un ma allamana Allahu azza wa jalla, abin da Allah ya sanar da mu a bakunan malamanmu. Don menene? Domin al'umma musulmi kullum suna bukatan wa'azantarwa da karantarwa abin da ya shafi rayuwarsu da addininmu, rayuwarmu da addininmu, addinu wal haya. Saboda haka nasiyar mu ta wannan hantsi insha Allah an qadiyatin munkara al mazmumatin, akan wata matsala ce wanda yake munkarin al'amari ne, kuma al'amari ne wanda yake abin ƙi kuma abin zargi. Wannan shine abin da yanzu ake yunkuri muke ji a ƙofofin watsa labarai na zamani, wato da WhatsApp da Twitter da Instagram da Facebook da sauransu, cewa waɗansu sun yi yunkuri za su yi zanga-zanga na gama gari illa masha Allahu a wannan ƙasa tamu Najeriya. To, kuma mun ji kiraye-kirayensu a wasu gidajen talabijin masu zaman kansu. Kira ake yi, kamfen ake yi wurjanjan cewa lalle ilalla wai su fito su da kwarkwatansu su kurewa wannan gwamnati gudu, su kamo ta su don ƙofar da ita, har ma da alkawarin za su rufe wa babban birnin tarayyar Abuja ƙofofinta guda huɗu gaba ɗaya, za ba motsi ba shiga ba fita, da kuma sauran jihohi. Wannan lalle mun gani a tauraron ɗan adam, musamman ma a gidajen talabijin masu zaman kansu, har talle ake yi wai jibi Litinin za su yi wannan fito na fito. To na ga manya-manyan malamanmu da yawa daga cikin fure hudubansu da hudubobinsu su ma sun yunkuro suna magana cikin alhini da tausayi da bakin ciki, domin abin da waɗancan masu Ikirarin zanga-zanga suke faɗan abun ba daɗi. Ko yanzu ma sun yi wa Allah da manzo tawaye, ko yanzu ma, ko Litinin ɗin bai zo ba, kun yi wa Allah da manzo tawaye. Sai dai muna fata Allah ya ganar da ku, kuma duk sunan da za ku kira mu ba damuwar mu ba ne, muddin ba mu saba wa Allah da manzo ba. To Baba Gana Kyari, mai aiki bai yi aiki ba, kana zargin sa ƙwarai da gaske. Wani malami yana cewa baya yin ƙwansa sai da zakara. Don menene? Mun ji mun gani a wayannan gidajen talabijin masu mara muku bayan, har an sa 'yan mata da maza da waɗansu suna cewa duk malamin da yake musu kul kaza kaza, duk malamin da ya musu kaza kaza kaza. Har ma wani yana cewa duk malamin da ya hau mimbari ya ce ba za a yi zanga-zanga ba, a jawo shi, a fusko da shi, a yi ƙasa da shi. Kaga bara'ata anillahi war rasuli. Malami yana kan mimbari kace shi ma a fusgo shi. Me yayi? Don kace kar a yi zanga-zanga. Kuma duk malamin da ya ce kar a yi zanga-zanga kaza kaza, duka muna da bidiyoyinku. Sha sa muke ba ku saƙo, mu ma a inda za mu iya mu ba da gudunmuwanmu. Amma yayin da ka saurari wannan kaset, kowanne suna za ka kira mu, wala talumanna, ba za mu zarge ku ba, kar ku zarge mu, walumu anfusakum. Don menene? Ya annal muzaharat wal mubazarat hiya qadiyatun yahudiyyan wan nasraniyan, wa hiya qaidun min quyud shaytan. In Allah sa ka gane, ka gane zanga-zanga ko muzahara, fito na fito da shugaba ko shugabanni, wannan wata kadiya ce na Yahudawa, ɗabi'a ce na Nasara waɗanda ba su yadda da Alkur'ani da hukuncin Alkur'ani ba, da ba su yadda da shugabancin addinin Musulunci ba. Su hanyar neman haƙƙinsu wai shine zanga-zanga, a fito layi, a tare layi, a tare matattara, a yi zaman dirshan. Karantarwar Yahudu ne, ba na addinin Musulunci ba. Kuma duk wa'inda na ganku a wannan talabijin da na ganku duka musulmai ne, ga su nan. To muna ba ku saƙo, wa hiya qaidun min quyud shaytan, kuma wani kaidi ne daga kaidun shaytan. Fajtanibuhuma, lalle ku nisance su, in kuntum ta'lamun. Min ayi shakalin wa sifatin, zanga-zangan nan a kowace siffa za a yi ta, inda sunan zanga-zanga ce, kanat, ta kasance, kama tazma'una, kamar yadda kuke rayarwa, min ba'dikum, a sashin 'yan ƙasa, min al-muwatinin, ayyuhal muwatinun, ya 'yan uwa al'umman ƙasa ta Najeriya, zanga-zanga ba musulunci ba ne, ba karantarwan addinin musuluncin nan wanda Allah ya aiko da manzonsa, manzonmu, annabinmu Muhammadu Rasulullahi ba. Wa dalilu ala zalik, dalilinmu, innaha kanat amrun khatir. Na farko, zanga-zanga ko muzahara ko barrantuwa da igiyan shugabanci, kowace irin shugabancin ne, za mu yi bayani insha Allah. Innaha kanat amrun khatir, al'amari ne mai rintsi, al'amari ne mai hatsarin gaske. Da kai da zaka fito zanga-zangan, da wanda kana kiran su fito zanga-zangan, da wanda za ku haɗu ku yi zanga-zangan, ku sani cewa annaha amru khatir, al'amari ne mai ban tsoro ƙwarai da gaske, mudirrun, kuma mai cutarwa ne, fil fardi wal mujtama, a wannan agungun taron mutane da iko ne ko kuma a tarayya da za ku yi ne, bi ayyi shakalin wa sifatin, kamar da na maimaita, a kowace irin yanayi, kowace irin siffa, in dai zanga-zanga ce, in dai muzahara ce, Za a yi wa gwamnati fito na fito. To wannan ba musulunci ba ne, addini mu na musulunci bai karantar ba. Kanat, in ta kasance, bal kalla, fakhzaru, ku yi kafa kafa. Ya masu yin zanga-zanga, muna kiran ku da babban murya na addinin musulunci, ba da ra'ayi ba, ba da son zuciya ba. Fakhzaru, ku yi kafa kafa, ku nisance shi. A wannan matakata nake kira ga iyayen yara, lalle ilalla ka yi ƙoƙari ka yi da baibayi, ka yi zarara mai ƙarfin gaske da ‘ya'yanka mata da maza, ka ga ka cewa ɗaya daga cikin ‘ya'yanka ko ‘ya'yan amananka ko da agololinka ba su shiga cikin wannan zanga-zangan ba. Fahzaru wa tadabbaru, lalle a yi tadabburi, wa tafakkaru, a yi hangen nesa mai zurfi. Don menene? Wala tansu ma asaba ikhwanikum, ya ƴan uwa ƴan Najeriya, musamman waɗanda suke da yunƙuri da niyyar zanga-zanga. Wala tansu ma asaba ikhwanikum, kar ku manta da abin da ya samu waɗansu ƴan uwanku fi Sudan wa Libya wa Somalia wa ghairiha min ad-duwal, min duwal jiran. Abin da ya faru da waɗansu ‘yan uwanmu ƙasashe na Afirka da wasu ɓangaren ƙasan Larabawa, abin da ya same su ya kamata kar mu manta. Wa tafakkaru fi zalik, ka yi zurfin tunani, ka yi hankali. Waɗannan ƙasashe da na ambata kaɗan daga cikinsu, akwai ƙasar Sudan, akwai ƙasar Libya, akwai ƙasar Somaliya da sauransu a wasu ƙasashe makwabta da na nesa da mu, sun yi zanga-zanga, zanga-zanga ba ta haifar musu ‘ya'ya mai idanu ba. Sun yi zanga-zanga, zanga-zangan kwalliya ba ta biya kuɗin sabulu ba. Ba tsoratar da ku muke yi ba, ba razanar da ku muke yi ba, muna nuna muku abin da ba ku hanga ba ne, ko kuma kun hanga kun makance, watakila saboda ku biya bukatan wasu ne. To kar ku sai da lahiran ku ga duniyan wasu. Bari gaya muku, wallahi summa tallahi. Don menene? Zanga-zanga ba ta da rana. Gani ga wani ya kamata ya zama tsoron Allah, musamman iyayen yara, shugabannin makarantu da waɗanda aka danka musu amanonin matasa, kulfa ku yi hankali. Don wani mai zanga-zanga in ya fito, ya fito kenan. Allah malam, in ya fito, ya fito kenan. In ba sa ba, dole a tsince tsakanin wayannan gurare guda huɗu. Da kyau ka ji, watakila kai makaji, in Allah ya da ran Litinin za mu fita, ko tawari ko tawarai, sai da mu za a yi. A'a, ka yi da hankali. Ban gane gurare guda hudun ba, ba na kyare. Ba mamaki a same ka tsakanin kwalbeti da kwalbeti, ko a yashe bakin kwalta, ko a wani drainage, kasan yana cikin ruwa, ƙafafuwan suna waje, ko a same ka a hannun jami'an tsaro, ko a tsince ka a asibiti, wataƙila ko a tsince ka a macuware, insha Allah. In dai zanga-zanga za ka fita, ka yi ƙudurin waɗannan wurare guda huɗu su zama shine masaukinka. Wanda ya sha kuma, watakila ya kwana 3 bai ga waje ba, domin kacewa gwamnati za ka yi fito na fito da ita. To ayo na dama yan koren gwamnati ne, kowanne suna ka kira mu, amma mu ma 'yan Najeriya ne, kuma almajirai na addinin musulunci, kuma hakki ne in mun ga irin waɗannan abu ya kamata mai gudunmuwan ruwa, domin fitinan ta tashi ba mu san inda zan tsaya ba. Amma kowanne suna ka kira mu, babu damuwa. Li'annaha babin, ita zanga-zanga wata ƙofa ce min abwabil fitan, da ƙofofin fitina. In ba ku sani ba, mata kuke ko maza ne, manyan 'yan siyasu ne kuke ziga su, ko wasu 'yan kasuwa ne, ko wasu masu sana'a ne, A ko wasu 'yan tada zaune tsaye ne? Lalle ilalla ku sani cewa zanga-zanga wata ƙofa ce daga cikin ƙofofin fitina. Maza kala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, annabin Allah, manzon Allah, Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam ya ce wa fitina? Wa kala Rasulu sallallahu alaihi wa sallam, alfitnatu na'imatun la'ana Allahu man aiqazaha. Fitina tana nan, ba daga nesa da mu take ba, ta tsakanin ƙafafuwanmu da hannayenmu, amma tana kwance tana bacci, in ji manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Ya kai mai zanga-zanga, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a gaya maka, kar ka tada fitina tana bacci. Alfitnatu na'imatun la'ana Allahu man aiqazaha. Amma a gaya maka Allah ya tsinewa mai tada fitina daga bacci. Wannan zanga-zanga da ke cewa za ka yi a cikin lumana, a cikin ruwan sanyi, duk ƙarya ne, ba haka ba ne. Shi yasa muka ce min ayi shakalin wa min ayi sifatin hiya mamnu'an munkaran mazmumatun, wa hiya tariqatun min turuq al-fasad al-ard. Zanga-zanga ƙofa ce daga cikin fitina, kuma hanya ne daga cikin hanyoyin fasad, barna, wa intisharul masa'ib, da kuma tarwatsa al'umma da fitintunu da masibu. Wa hiya qaidun min quyudil yahud wan nasara, kuma wata kulli ce na yahudu da nasara wa'inda dama ba su nufi zaman duniya din da alheri ba. Li qawlihi subhanahu wa ta'ala, dalilin mu na biyu bayan wancan hadisi, muna dogara da wannan aya, muna faɗakar da 'ya'yanmu maza da mata da sauran matasanmu da masu jini a jika, dukiyanka ne yake maka takulkul, ko tafiyan siyasa ne bata dace da kai ba, a yanda muke ɗin ya kamata a bar mu. Akwai hanyoyi da ya kamata mu bi don Allah ya kawo mana maslaha, ko ka yarda ko baka yarda ba. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, wattaqu fitnatan, wattaqu fitnatan, ya ce ku yi taka tsantsan, ku ji tsoron fitina. Wa yake faɗa? Ubangiji mahalacin komi da kowa. La tusibanna allazina zalamu minkum khassa, ya ku masu zanga zanga, ya ku masu niyan muzaharat wa mubarra'at, la tusibanna, kar ku yi tsammani, kar ku yi zato, allazina zalamu minkum khassa, in kun fito zanga-zangan nan wai kawai zai shafi waɗanda kuna gani kamar abin zai shafa ba ne. Wa alamu, ku sani, anna Allah, lalle shi Ubangiji, shadidul iqab, mai tsananin uquba ne. In fitina ta sai daga baccinta, ka san magagin bacci, wallahi zai shafi kowa da kowa. Balle ma kuma a ce an fara kone-kone, shagon da za a aike ka kaje ka siyo taliya ɗauri biyu da mai kaza da baki kaza, ka zo a ɗan ƙarfafa maka da wuta, a baiwa kai da ƙani da ku tafi makaranta, to shagon za ku fara ƙonewa, ko a bankawa ma'aikatan gwamnati wuta. Wannan ma'aikatan tun kafin a haifi mahaifinka ko mahaifiyarka aka gina ta saboda al'umma. Abin mamaki, wani saurayi daga cikin masu tallan zanga-zanga ina jin shi yana cewa banda asibiti ba inda zai tsira. Allah za mu dace, Allah sa kai maka ka tsira, Allah sa in ka sa cikin zanga-zangan kai ma zanga-zangan ya tafi da kai. Yake banda asibiti wai ba inda za su ragawa. Allah ya ce muku wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa wa alamu anna Allaha shadidul iqab.
Qala Rasulu sallallahu alaihi wa sallam: الفتنة نائمة لعن الله من أيقظها. Wayannan su ne saƙonninmu a muryar addinin Musulunci. Wallahi thumma tallahi, ba ma nufin kowa da komai illa alkhair. Ba dama a matsayinka na ɗan Najeriya kace za ka fito kai mana zanga-zanga, mu kuma a matsayinmu na almajiran addinin Musulunci mun shiru, bai yiwuwa. Don menene? Li'annaha babun min abwabil fitan. Ku duba abin da ya faru da Kenya shekaran jiya nan. Wataƙila an kana ɗaukar misali da Kenya ne, wallahi ba za ka tserewa Najeriya ba. Abin da ya faru a Kenya, in baka da gashin wacce, kar ka fara irin kitso irin na wacce, ƙarya ne. Allah ba za ka sha da daɗi ba, bari a gaya maka saƙo. Wataƙila gobe Lahadi ne ko ka warware shirinka na zanga-zanga. Sudan, na ziyarci Sudan, wallahi na ziyarci Sudan cikin wani aikin gwamnati shekaru kaɗan da suka wuce. Ina sha'awan ƙasar nan, ƙasar Sudan. ‘Ya'yan Najeriya sama da 6,000 suna karatu a makarantu daban-daban a Sudan. Amma da ire-irenku da suka yi zanga-zanga, wallahi ƙasan har yanzu na tana cikin fitinanta. Duk wani ɗan Najeriya da yake karatu ɗalibi a can, yanda zai iya tsallako ya bar ƙasar Sudan ya zo ƙasar su ma kamar ya gama jami'a. Har ila yaumina haza. Amma wallahi mun kai ziyara gidan wani wakilin ambasada, muka yi masa ziyara, muka je ƙofar gidan ba mai gadi ba kowa. Muka buga waya, aka zo aka buɗe mana main gate ɗin muka shiga. Da muka zo zauna a falo sai muke cewa, "Ah, ya ƙofar gaba mai gadi?" Yace a Sudan ɗin? Ai a Sudan duk gidajen da cikin Sudan ba mai gadi ko ɗaya. Ai in ka sa mai gadi a gidanka a Sudan a da, za ka zama abin magana, abin tsangwama, za a yi maka suna na juna. Ai babu mai gadi. To amma yau ka je ka duba Sudan, jera al'umma ake yi yadda ka san ƙosai ake jerawa, za a harbe su gaba ɗaya, a share gawansu a kawo wasu. In mata ake sayarwa kuɗi wuri na gugan wuri a yanzu a Sudan, me sakamakonsa? Zanga-zanga. Ya mai niyyar zanga-zanga a Najeriya, Allah sa zanga-zangan ka ta tsaya a kanka kawai. Allah ka raba mu da 'yan zanga-zanga. Babu zanga-zanga a Musulunci, amma in kunne bai ji ba, idanu za su gani. Ka duba Libya, shugaban ƙasar Libya na da, harbe shi aka yi kamar barewa, aka ja ka jefar da gawansa a kwata. Har yanzu ba a daina harbi ba, har yanzu ba a daina harbin ɗan adam ba. Babu leadership a Libya yanzu maganar da muke nan, babu takamaiman ƙasa mai suna Libya da shugaban ƙasansa da al'ummansa, babu. An tarwatse su, an lalatar da su a irin niyya naka na zanga-zanga. Mai zanga-zanga, ka duba Libya, ka duba Sudan, ga shekaran jiya nan ƙasar Kenya, ka duba. Abin babu kyau. In zoliyan ku ake, wallahi zoliya ne, ku yi ƙoƙari ku fasa. In ko bai fasa ba, to wanda ya fasa. Ya ƴan uwa musulmi, ayyuhal muwatinun, ya ƴan uwana al'umma, ƴan ƙasa, musamman ma ƴan arewa, na ga gidan talabijin ɗin da abin da kuka yi duka. Wala tashtari dinikum li akhiratikum, kar ku saida lahiranku don duniyanku ko duniyan wasu, aw li gharadi akharin, ko don biyan bukatan wasu. Kar ka yadda ka saida lahiranka. Don menene? A cikin zanga-zanga zai yiwu ka rasa ranka, ko ka rasa jininka, ko ka salwantar da dukiyan wasu. Allah ba zai yafe ba. Allah zai bi kadu duk jinin da aka zubar a sanadiyar zanga-zanganka.
Allah ba zai yafe ba duk rai da ya sarwanta, ko da ran kare ne in ya sarwanta a wannan zanga-zanga, sai Allah ya tambaye gobe kiyama, balle ran dan adam, balle dukiyar al'umma. Don menene? Ku duba EndSARS, EndSARS wani zanga-zanga da shiryayya, an shirya masa ruwan sanyi da tuwo da fefe, shiri ne mai kyau aka yi. Amma Allah mai girman ɗaukaka, wayannan malaman da ka raina so ka zage su jiya a gidan talabijin nakun nan, su suka fito aka yi dakiraniya irin na alkhairi. ‘Yan arewa sai suka ƙi su amsa EndSARS, abin ta ƙare a inda aka fara ta. Amma EndSARS ɗin nan irin shirin da aka yi, amma ga tambaya, bayan EndSARS ɗin nan ɗalibai nawa suka gama jami'a, nawa suka gama sakandare? Da a ce ya tafi da kai ka gama jami'an, da ka gama sakandaren ka, da yanzu kana ina, ina ne gidanku da baka san anguwanku ba. Amma al'umma, musamman maluma mu suka fito ba ji ba gani, aka ce babu zanga-zanga a musulunci. Kudu da arewa, gaba da yamma, jihohinmu gaba shida suka amsa. Matasan mu suka shiru, sai abin ya ƙare a inda aka fara ta. Tsuntsun da ya ja ruwa sai ruwan ya dake shi da kankara, shiru kake ji. To yau ma muna sake jaddadawa, wannan wata manufa ce, amma ba mu san manufan ba. Allah ka fi mu sani. Allah ka gurgunta wannan zanga-zanga da masu wannan zanga-zanga, Allah ka gurguntar da shi. Limaza? Li'annaha babun min abwabul fitan, domin ƙofa ne daga cikin kofofin fitina. Labudda kunna hakika ya jama'atul musulmi, babu wani ɗan Najeriya, mace ne ko namiji, wanda zai yi inkari cewa labudda kunna fi shiddatul ma'isha wa ma'ishatal danqa. Lalle muna cikin tsananin rayuwa, tsananin tsadar rayuwa, lalle muna ciki ba shakka. Maganinta ba zanga-zanga ba ce. Allah shine mai yin abin da ya ga dama, ko ka yadda ko baka yadda ba, nasin haka take. Wannan tsadar rayuwar da muke ciki na man fetur da na cimaka da rashin tsaro da rashin zaman lafiya, ko mu yarda ko kar mu yarda, kullun min bayni aidina, tsakanin hannayenmu ne. Dole ne mu gyara, mu canja. Liqaulihi subhanahu wa ta'ala, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Ka duba irin musiban da muka shiga zamanin Excellency President na Najeriya na da, Mr. Ebele Jonathan. Ka duba irin fitinar da muka shiga da musiban da muka shiga. Wannan ba sai an gaya maka ba, yanzu ya wuce. Allah ya ji kanshi, Allah ya rahamce shi. Excellency shugaban kasa marigayi Alhaji Umar Musa Yar'adua, ka duba fitinar da muka shiga ciki, wanda kuma ana aka samu mafarin Boko Haram, har yanzu ban fita a cikinta ba. Aka ce ai ɗan arewa ne, aka zo aka miƙa wa wane ne, wane ne ya karba? Janar Muhammadu Buhari retired. Muka yi shekara 8 ba ta canza zani ba. Boko Haram ɗin tana nan, COVID-19 yana nan, Lassa fever yana nan, ɗauki da ɗaya yana nan, ko mai suna nan. Aka zo aka darga mana wani irin musiba irin na canji, har yanzu ba mu rabu da su ba. To shi ma wannan yanzu Bola Tinubu ne ya kawo wa can, ko gwamnatin Bola Tinubu ne ya kawo, har ma saboda ridda da izgilanci ga addinin Allah. Wani yaro ina ganin shi na san jiharsa, yana cewa an ce mu zabi musulun musulun, to mun zabi musulun musulun, ga abin da ta haifar mana. Ƙarya kake yi, wallahi summa tallahi, musulun musulun bai haifar maka haka ba. Halayenmu ne mu canja. Allah ya ce la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Ayan nan ba zai gogu ba. Shekaran jiya wajen rantsar da mu, Excellency, our executive governor of Yobe State, ya faɗi wani kalma mai nauyin gaske. Yace duk hasada mai hasada, ƙyashin mai ƙyashi, ƙin mai ƙi, yace ba dama ka hau ka canja wa Lauhul Mahfuz zama, balle ka goge wani abu a ciki allon kudura. Aga maganin shugabanni, duk abin da Allah ya yi daga Lauhul Mahfuz ne, kuma ba dama a canja shi. Ko akwai mai gogewa? Wallahi babu. Balle Alkur'ani, madda ɗaya za a tambaye ka wannan maddan tabi'iyya ne, harakat nawa ne, inda ba madda in ka sa. Allah ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Kaga ashe Alkur'ani ba ta canju ba, Lauhul Mahfuz ba kai saka ja gurin ba. To haka nan halin mu na Najeriya, in canji muke so mu gyara halayen mu. Al'ummu diyawa sun shuɗe a bayan ƙasa, sun ɗanɗana fiye da abin da muka ɗanɗana, amma hanya mafita kwaranya wannan al'amari hanya ɗaya tilo shine tubu ilallahi jami'an ayyuhal muwatinun. Mu tuba, mu yawaita istighfari, mu kaskantar da kanmu, mu yarda muna da shugabanni, dole mu yarda inda babu shugabanci da ba mu rayu hakan ba. Saboda haka ya ku masu zanga-zanga, wannan shi takaitaccen saƙonmu na mintoci 36. Allah mai girma ɗauka ya ce ma asabakum min musibatin illa bi iznillah, ma asaba min musibatin illa bi iznillah, illa bi iznillah. Wa man yu'min billahi yahdi qalbahu wallahu bi kulli shay'in alim. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. Ƙarshen kirana, babu lokaci, ga iyayen yara da shugabannin makarantu, lalle ilalla kusan wuni ‘ya'yanku ranar Lahadi, wayewan garin Litinin, ina ‘ya'yanku suka tafi, ina za su tafi. Lalle kaga cewa ‘ya'yanka ba a same shi a cikin wannan zanga-zanga ba, almajiranka ba a samu a cikin zanga-zangan nan ba, ‘ya'yan amanan da aka baka ka riƙe su. Zanga-zanga ba ta da alkhairi, ba ta da mafita, ba ta da matsuguni a addinin Musulunci. Inna dina inda Allah Islam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'il muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim.
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر